عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، فأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ونحن في بسر أسرار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aje can ku gani. Yau muna Lahadi 6 ga watan 1 jira ta 2019, da za mu tashi zama na 11 da yake cikin karatunmu na littafin Nahawul Wadih na Alil Jarim da Mustapha Lamin da kuma kasidar hikima ta Albiri, da za mu tashi fasali mai magana akan jazmu fi'ilil mudari'i. Abin da yake yi wa fi'ili mudari'i jazma shine ɗauri. Jiya mun yi bayani akan abin da yake yi wa fi'ili mudari'i fataha shine zuwan allan izan kai. Idan suka zo a farkon shi to za su yi shi fi'ili mudari'i fataha. Malam ya ce alƙa'ida doka, yujzamu fi'lul mudari'u idza sabaqahu harfun jazimun kal hurufil atiya. Yujzamu fi'lul mudari'u, ana yau fi'ili mudari'i jazma shine ɗauri. Idza sabaqahu harfu jazimin ka huruful atiya, idan huruful jazmi harfan da suke sawa a yi fi'ili ɗauri suka rigaye shi ga su kamar haka, su ne lam da la annahiya, la wacce take nuni akan hani, da kuma in. Lam da la annahiya da kuma in. Sai kowanne ɗauki misali ce lam wala annahiya, da lam da kuma la wacce take nuni ta hani ɗin nan, ta ji zamani fi'ilan mudari'an wahidan. Su waɗannan da lam da la annahiya tana yi wa fi'ili mudari'i ne jazma shi kaɗai. Fi'ili mudari'in guda ɗaya suke yi wa jazma a cikin jimla. An gane? Da lam da kuma la wacce take nuni ta hani. An fuskanta? Ce wal harful awwalu, harafi na farko, yanfi husulul fi'il fil madi, yana kore faruwa aiki ne a farko, a lokacin da ya wuce. Shi wannan fi'ilin lam ko la idan suka zo to suna kore faruwa aiki ne a lokacin da ya wuce. Ka gane? Wasani yanha, yau to shi wancan harafi na farko yana kore faruwa aiki a lokacin da ya wuce shine lam. Ka gane? Yana korewa lam ba ma ai ba. Wasani shi kuma na biyu yanha anil amalil fi'ili, yana hani ne kada a aikata aiki. Lam tana kore ba a yi aikin ba a lokacin da ya wuce. Ita kuma la tana korewa ma gabaki ɗaya kada a sake ma a yi aiki. Sai ce in, dama an ce hurufar da harafan da suke sa a yi wa fi'ili mudari'in ɗauri shine lam da la annahiya da in. Tajzimu fi'ilaini, tana yi wa fi'ili guda biyu ɗauri, su ne in ka ga in ga mudari'i na farko to dole za a samu wani mudari'in a gaba, to saboda haka sai ta yi musu gabaki ɗaya mudari'an nan za ta yi musu ɗauri. Wata fidu anna husulul fi'il al-awwal sharɗin fi husulul fi'il sani. Ita in tufidu tana fa'idantarwa ne anna husula fi'il al-awwali, Faruwa aikin nan na farko sharuɗin sharaɗi ne fi husuli fi'il sani, na dole ne sai an samu an yi wannan aikin na biyu. In dai in ta zo ta nuna an yi wani aiki yanzu, to dole sai ta nuna kuma an yi na biyu. An gane? Al'amsila, misalai. Kai tula kuma ta a uwa shi. Ana ji? Al'amsila, misalai. Misali na farko, lam yahfiz Muhammadun ko darsahu. Kaga shi lam aka ce da mu yanfi husulul fi'il fil madi, tana kore yin aiki a lokacin da ya gabata. To ce lam yahfiz Muhammadun darsahu, Muhammadu bai haddace ai a darasinsa ba, bai haddace ba. Ko to kaga bai haddace ba, dama an ce tana korewa ne. Ko sai ce lam yanqaɗe nuzulul maɗari, saukar ruwan bai yanke ba, saukar ruwan bai yanke ba. Kaga ta kore wanda ya ce saukar ruwan nan ya yanke. Sai na gaba ce lam ya qabid ahadun alal lissi, wani ɗaya bai kama ɓarawon ba ko bai karɓa daga ɓarawon ba. Kaga yana kore wanda ya ce an karɓa ko an kama. Ko sai la ta'akul wa anta shab'an, kada ka sake ka ci matuƙar ka ƙoshi. Kaga dama ita kuma aka ce yanha an amalil fi'ili, tana hali ne akan aikata aikin. An gane? Sai ce la takfir min ad-dahik, kada ka yawaita dariya. La tasra fi sayr, kada ka yi gudu a wajen tafiya. Shine at-ta'ani min Allah. Sai na bakwai shine kuma in, ita kuma in aka ce da mu tana ɗaure fi'ilai mudari'ai guda biyu. Faruwar ɗaya shi ke nuna dole fa sai an yi wannan ɗayan. Shine in tafita nawafiza alhujrati yatajaddud, kalla guda biyu, tafita yatajaddud hawa'uha. Idan ka buɗe ƙofofin ko tagogin ɗakin, kana ji? To iska za ta yi yawa ko za ta yi wannan. In tajlis fi majril hawa tamrid, in tajlis fi majril hawa tamrid. Idan ka zauna, kaga nan kuma gashi nan magoya tajlis tamrid. Idan ka zauna a wajen da iska take wucewa za ka yi rashin lafiya, za ka yi mura ko? In yusafir akhuka tusafir ma'ahu, idan dan uwanka zai tafiya kai ma ka tafi tare da shi. Waɗannan su ne misali. Yanzu an gane? An fuskanta. Harfan da suke sawa a yi fi'ili mudari'i fataha shine allan izan kai. Harfan da suke sa a mai ɗauri shine lam, la annahiya da in. To alhamdulillah. Albahas, bincike. Yashtamilu kullu misalin min amthilati sitta al'ula. Waɗannan misalan da muka kawo maka guda shidan nan na farko suna ɗauke ne da ala fi'il mudari'in qablahu ahadul harfaini. Fi'ili mudari'i ne amma kafin su akwai waɗannan harfan guda biyu, ko dai lam ko la ta hani. Wa yadulla harful awwalu, harafi na farko yana nuni, shine harafin me? Lam. Ala nafil fi'il fi zamanil madi, yana kore ba a yi aiki ba ne a lokacin da ya wuce.
Lam yahfiz, ya haddace ba. Lam yaqbid, bai karɓa ba. Wa yafidu harfu thani an-nahy al-mukhatab an al-fi'l. Na biyu kuma wanne ne na biyun? La. Ita kuma tana hana mai al-mukhatib, abokin magana, tana hana shi me ya aiki dai. La ta'kul, la taksar, la taksir, la tasra. Kaga ai duk aiki ne. Sai idza ta'ammalta akhir kull mudari'in masbuqin bi ahadi hadhain al-harfain fi hadhihi al-amthila wa fi ghayriha, idan ka lura kai aiki, ka lura da dukkan ƙarshen fi'ilan mudara'an da suka zo bayan waɗannan harfan guda biyu da waninsu, wajattaha majzuman, za gansu duk ɗauri aka yi musu. Ya hafiz, yanqada, yaqdib, ta'akul, taksir, tasra. Lakin naka idza khuzifat hadha al-harf wajadtahu marfu'an. Idan ka share waɗannan harafan za ga mudari daman mai rufa shi ne ya hafizu, yanqadu, yaqbidu, ta'akulu, taksiru, tasra'u. Min zalika nara anna kullan min hadhain al-harfain idza dakhala al-mudari jazama akhiru. So da haka muke ganin idan waɗannan harafan suka shiga cikin kowanne irin kowanne mudari za su yi mai rufa. Wai za ta ammalta al-amsalatu salisa al-akhira, idan muka lura da misalai na uku na ƙarshe, wajadtu kulla misalin minha mabdu'un bil harfi in, za mu ga kowanne misali ya fara da harafin in. Wa mushtamilan ala fi'ilaini mudari'aini majzumaini, kuma yana ɗauke da fi'ilai guda biyu mudari'ai kuma dukkan annunsu an musu ɗauri, kamar tafta, ya tajaddid, ya tajaddid, tajlis, tamrid, yusafir, tusafir. An gane? Aha, husulul awwali minhuma sharɗu fi husulis sani. Samuwar na farko shi ke nuna dole ne a samu na biyu. Faftahan nawafiza fi misalil awwal, kamar buɗe ƙofa, tagogi kayafon buɗe tagogi a misali na farko, maslan a misali, sharɗun fi tajaddidil hawa, to sharaɗi ne kuma dole sai an samu wannan iskar ta yi yawa. Idan aka buɗe taga me zai faru? To kun gane yanzu. Wallazi afada sharɗu waje zama kullum min fi'ilaini huwa in, wanda yasa dole aka samu wannan sharaɗin kuma ya zamanto yayi mudari'in nan ɗauri shi da zuwa in. Walizalika tusamma harfu sharɗi wal jazm. So da haka ita in ake kiranta da harafi ne na sharɗi da kuma ɗauri. In me in shine harfu sharɗu wa jazm. Wa yusamma al-fi'l al-awwal fi'l shart. To amma su kuma fi'ilin can na farko, yawwa fi'ili na farko shine kamar in taftahan nawafiza, to shi a ce da shi fi'il sharɗu, so da shine sharaɗin. Na biyu kuma wa fi'il sani jawabu sharɗu, shi kuma sai a ce da shi jawabu sharɗu. Yanzu a misali nan in muka ɗauka in taftahan nawafiza fi'il sharɗu, a in taftahan nawafiza al-hujurat fi'il sharɗu, yatajaddadu al-hawa jawabu sharɗu, in tajlis fi majri al-hawa fi'il sharɗu, tamridu jawabu sharɗu, in yusafir akhuka fi'il sharɗu, tusafir ma'ahu jawabu sharɗu. An gane? Ko dai an ji? To Allah ba mu dacewa, sai mu buɗa wannan abin ƙarasa. Yake nuna za mu tashi. Daga wata malam ba mu kai 60 ɗin ba. Baiti na nawa? 51. To, 51 ce wata shahadu kulla yaumin dafna khillan hillin, haka ne ko? Ka annaka la turadu lima shahidta walam tahluk Lita'amuraha walakin ta'abu raha ko fajidda lima hulikta. Fa ba na gani sosai. Yace wata shahadu kulla yawmin dufina khillin, zaka shaida ko zaka tuna dukkan ranar da aka rufe ka ya zamanto ka kaɗai ta khillin, kai kaɗai, ka annaka la turadu lima shahidta, zaka zamanto a wannan lokacin kamar ba za ka iya gane ko nufin abin da ka aikata a wannan rayuwarka ta duniya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma ana fi duniya illa karakibul istazalla tahta shajarati summa raha wa tarakaha. Abinda ake so mutum ya kasance a duniya, ya ce ni inji shugaba sallallahu alaihi wasallam, abinda na ɗauki duniya illa karakibin, kamar matafiyi ne, istazalla tahta shajara, ya zauna a gindin bishiya yana hutawa, sun maraha, bayan ya gama hutawa me zai yi? Taraka, ya bata. Wannan hadisin Imamu Tirmidhi ya ruwaice shi. Shine ko a wani hadisin wanda Imam ya zo a cikin Musnad Ahmad, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kun fi dunya ka annaka garibin aw abir sabil, ka kasance a cikin duniya kamar garib bako, aw abir sabil ko dan tafarki, wa adin nafsaka fil mauta, sannan kuma ka rinka irga kanka a cikin mamata, inji manzon Allah, ka rinka irga kanka a cikin mamata, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine nan kamar kwanaki mun kawo misali, mai faɗa yana cewa ala inna mad-dunya kaman zil rakibin ana ma'ashiyan summa fi subhi rayul. Duniya kamar matafiya ce, manzil kamar wajen zama ne na matafiyi, ya zauna ya gama hutunsa zai tashi tafiyarsa. Shine tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri idza janna laylun hal ta'ishi ila al-fajr ko ila subhi. Kai guziri na duniya, kai guziri a cikin duniya, so da kai fa baka sani ba idan dare ya tsala shin zaka kai asuba. Allah ya ba mu dacewa. Yace walam tuhliq lita'amuraha walakin lita'aburaha fajidda lima khuliqta. Walam tuhliq, kai ba fa a halicce ka ba ne lita'amuraha dan ka dawwama a cikin duniyan nan, walakin sai dai litu'biraha, an halicce ka ne a duniyan nan kamar matafiyi kake. Ce to fajadda lima khuliqta, Ubangiji ka tsaya akan abin da aka halicce ka. Ubangiji na cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. To so da ka tsaya akan wannan abin da Ubangiji ya halicce ka. In ka duba rayuwar mu, shin mu yanzu akan haka muke? Da Allah ya ba mu dacewa. Yace wa in hudimta fa in hudimat fazidha anta hadman wa hisna wa hassin amra dinika mastata'ta. Wa in hudimat ko idan duniyan nan ta rabu da kai, kamar a misali me ake cewa idan duniya ba ta yi da kai, to fa zidha anta hadman, kai ma ka rabu da ita, kace kai ma ba ka yi da ita. An fuskanci abin da yake nufi. Idan ba ta yi da kai, to kai ma ka ce ni ma ba na yi da ke. In ma tana yi da kai, ka ce ni ba na yi da ke. Akwai wannan yana cewa a subhanallazi la yansa Gazali taraktu hawa laila wa su'uda bi ma'azilin Wa utti ila mashubi awwal manzili ونادت بي الأشواق محلا فهذه منازل من تهوى رويدك فانزل. وقلت ها ya ce hawatu suna ta kira na muryoyi, ka zo kai kaza, ka zo ka ce ta Allah ku rabu da ni, na koma gaban mahalicci na. Sannan wancan Abu Salih yana cewa tara kuddaniyata wal aliyata mutlaqan mutaqarrabina li hadratil itlaqi. Yace mastahsinu shay'an a'a siwa'u li husni ba shi ba. To ita kuma afu laha min ragabatin fil baqi saru ala qadmin rasul. Yace mahamata bar yawwa mahamata barrajatid duna wa zayyinat, yayin da duniya ta baje musu su bayan Allah, wa zayyinat ta zamanto ta kawa ta yi musu ado, afu da sai su mu ba ruwan mu dai min ragabatin fil baqi, saboda kwaɗayin abin da yake jin Ubangiji. Daman abin biyu ne, ko dai ka zaɓi abin da ke wajen Ubangiji ko kuma ka zaɓi abin da ke duniya. Jiya muka karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Sayyidina Umaru dan Kisra da Kaisara sun yi kaza sun yi kaza, sai Ubangiji ya kawo musu jin daɗin su ne a duniya, mu kuma ya jinkirta mana da shi sai a lahira. Wa hassin amra dinika mastata'tu, malam ya ce ka kiyaye al'amarin Ubangiji addininka gwargwadon ikonka. Ka kiyaye al'amarin addini gwargwadon iko. Wattaqullaha mastata'tum, ko tsoron Allah gwargwadon iko. Mai magana yana cewa barra a ubangi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa marra minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi, wanda ya ga abin ki a cikin ku kau da shi da hannunsa. Fa in lam yastati fa bi lisani, idan kuma bai samu dama ba ya kawar da wannan abin da harshensa. In lam yastati fa bi qalbihi, idan bai samu dama ba ya kawar da zuciyarsa. Fa zalika abaful iman. Amma wanda wannan shine mai raunin imani. Ba wai ina so zan tsawaita ba akan wannan hadisin ko akan wannan maganar da ta kawo mu cikin karatun. Kusan maƙasudi na buɗe wannan karatun shine halin da muke tsintar kanmu, wataƙila ma na faɗa ciki ko na ga wasu ƴan uwana a ciki. Idan an tafi makarantu na gaba da sakandare, kuma ba ma haka ba, tufiyar da muke mu wannan yankin namu gabaki ɗaya sama da shekara 3 yanki ne wanda aka san shi da ilimin addini, amma yanzu kuma fa nan maƙotanmu yan garuruwa an gaji za ga abun ba haka ba, wallahi sun fi mu. To amma mu ma gabaki ɗaya sunan muna abun ne ba mu san muhimmancinsa ba. Misali, wancan satin na gaya muku tafiya nai, amma saboda karatun da na dawo. A jiya an gayyace ni wata walima a Kiru, ko da suka turo min ɗin ni zan gabatar da magana, amma da daddare. Sun nuna ban ga wannan maganar tasu na tafiya ta da yamma. Ina zuwa ta alƙawarta malam ai kaza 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 kaza, sai na bari me yi da yamman ya fara kada ma a can damun. Sai nake gaya musu to wallahi muna da uzurin makaranta kuma 7:30 haka suke ce to ai ko zuwa 8 ka tafi. Kaga 8 ai ina da ɗan lokaci. To amma sai nace da su 7:30 muke zama zuwa 8:30. Amma a ban haushi ina nan har ƙarfe 9 ba wanda ya in a misali wa ma tugunin nadamati in nadamta, wallahi tallahi ba wai ina cewa wannan abin yana da amfani abin da muke ba, ni wallahi ban ce yana da amfani ba, amma ne dole na san mutum zai ci da yatsa.
Duk fa abin da za ka yi fa a satin fa so biyu ne, rana biyu. Rana biyu. Kuma a misali duk zaman da za a yi ba zai kai awa ɗaya da rabi rabi ba, lissafa su awa 3. Yanzu a misali ɗauki nan Malam Mujahid namu, to ka je ka zauna da shi ka ji yayi karatu, wataƙila bai samu irin wannan ba a lokacinsa. Wai ba wai ina so in fito a lallai sai an zo ba, wallahi zan iya shiga cikin gida mu yi da ƙannina. Amma me wallahi na gaya muku babban abin da na ga in ni ban faɗa ciki ba, ni ma wataƙila na faɗa ɗin, sauran wasu abokaina da muka yi karatun tare da su sun faɗa. Wallahi wannan abin da muke yi ko level 1 ka ji na digiri shi za a yi maka, sai dai kawai a ɗan canza maka wani, a ɗan yi wa abin kwaskwarima. Amma wallahi na hawan nan da ɗin shi za a yi maka, kawai kwaskwarima za a yi wa abin. Na farko idan aka zo ma bi za a ce da kai lokacin wasu ilahan kaza kaza, ƙirƙiro maka da wasu abubuwa wanda shi wannan mai littafin nan bai kawo. In ya so a misali kamar da muka ce huruful jazm ko nasbi ko, to in akwai wani ƙari to su kuma a nan sai su shigar maka da wannan ƙarin. Amma ko zuwa jarabawa aka kawo musu wannan kaji. Malam ya ce wala tahzan ala ma fata minha idza ma anta fi ukhra ka fuzta. Wala tahzan, kada kai bakin ciki, ala ma fata minha, daga cikin abin da ya kuɓuta a hannunka a cikin na rayuwar duniya. Ko wani yana cewa la ashra ib ala ma lam yafut da'aman wala abitu ala ma fata khusrana. Yace bana ɗaukar abin da na rasa shi a matsayin abinci, balantana an ci da yaɗa in zo na ina ta tunaninsa har abin ya dame ni. Abu ne a'a na rasa shi shikenan, waye ba ni daman can ai ba shi gare ni ba. Da ka zo duniya a ya ka zo? Tsirara ka zo. To ya aka ka zama haka? Ya ce wala abitu alama fata khusrana, haka ma kuma bana kwana da abin da ya kubuce min a matsayin na yi asara. Kuma wallahi in dai mutum zai sa wannan a zuciyarsa, abin da ka rasa Allah ya mayar maka da shi, abin da baka sa wa daman bai zo hannun naka ba, wallahi mutum zai zo na lafiya. Yace iza ma an tafi ukhra ka fusta, matuƙar ka yi aiki mai kyau wanda za ka rabauta a ranar gobe alƙiyama, to la tahzan alama fatamina, kada kai baƙin ciki akan abin da ka rabu da shi a duniya. Kun gane karatun? Iza ma an tafi ukhra ka fa, in dai ka rabauta da aikin ƙwarai wanda za ka samu aljanna, to la tahzan alama fatamina, kada kai baƙin ciki akan abin da kuma ka rasa shi na duniya. Ko gashi nan da an tashi magana duniya hudusun fana'u, shine ala haddi qaulihi ta'ala, Ubangiji na cewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nubri'a inna zalika ala Allah yasir likai la ta'asaw ala ma fatakum wala tufrihu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ma asaba min musibatin, dukkan abin da ya same ka na damuwa a wannan duniyar tamu, wala fi anfusikum, ko kuma abin da ya same ku a kawunanku, illa fi kitabin, daman Ubangiji ya riga ya kaddara, min qabl an nubri'a, tun kafin ma a halicce ta ita duniya. Inna zalika ala Allah yasir, wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Yaf'alu fil makhluqi, ba ku kurdabi ba, Yaf'alu fil makhluqi ma yasha'u wa hukmuhu sarra'u wad-darra'u. Ubangiji ya fa'alu fil makhluqi, yana aikatawa a cikin bayi ma ya sha'u abin da ya ga dama. Hukuncin sa as-sarra'u ko matsi, wad-darra'u a sauƙi, yalwa, wad-darra'u da kuma matsi. Wanda ya ga dama shi zai idza qada amran na ma yaqulu lakum. Yace Ubangiji na haka ne likai la ta'sau ala ma fatakum, saboda kada ku yi bakin ciki akan abin da kuka rasa shi. Wala tufrihu bima atakum, haka la kada kai farin ciki akan abin da ya baku. Wallahu, haƙiƙa Ubangiji, la yuhibbu, baya ƙaunar kulla muktalin fakhur, dukkan wani mutum mai girman kai kuma mai alfahari a cikin ‘yan uwansa mutane. Allah la yuhibbu, baya son mai girman kai ko mutum mai alfahari. Idan ilimi ne kake alfahari ka sani, to gaya mai wa qul lillazi wa kullu man yadda'i fil ilmi ma'rifatin alimta shay'an wa gabat anka ashiya'u. Ku gaya wanda yake alfahari da ilimi, alimta shay'an, ka san wani abu kaɗan, amma wa gabata anka ashiya, wasu abubuwan kuma da yawa baka san su. Haka ku gaya mai takama da kuɗi, ko ku ce matakin jifa da matsarci Allah to aka ta malam kabar ina mai takamar menene da menene. To haka in kaga mutum na takama da kuɗi, to ku gaya mar Allah baya son mai takama ko mai girman kai. Akwai wani bawan Allah ya sa hoton wasu bayan Allah a Facebook, sai ke cewa dole ne in alfahari. To da na ga wannan sai nake cewa da shi laisal muridu, su malamai suna cewa laisal murid man yaftakhiru bi shay'i, ba muridi ba ne wanda zai ta alfahari da shehi na, shehi na shine kaza, shehi na shine kaza. Innamal muridu, muridi man yaftakhiru Shehu bi, shine wanda shehinsa zai alfahari da shi. Wani alhamdulillah, in kake alfahari da shehun ka, ai shi tsayawa yayi ne yayi karatu, kai kuma fa. To kaga shi shine abin da malam Kabar yake cewa idza jaa ɗaliban bi ta'lim fardul aini qabla al-wazifati, idan ɗalibi ya zo maka to ka fara koya mai farallan aini kafin ka koya mai aikin ɗariƙa. Yace faqad gafala al-ashiyahu anhu fala takun min al-ghafilina an umurul muhimmati. Malamai sun rabkana ga wannan abu, amma kai kada ka kasance cikin rabkanannu ga irin waɗannan ayyuka. Za misali za ga mutum in Ƙadiriya kake, kana zuwa sai a ce ga karaba, ana yin amfasu, ana yin halara, ana yin in wannan ne a ran lokaci kaza muna kaza, ana kaza, ana ba wanda zai tambaye ka a izin ka nawa, me ka karanta na littafi kaza, me ka karanta, ba ruwansu. Amma kowanne ka zo ka zo na gaban shi kana kiyaye ka kaza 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 kaza. To kuma mutanen mu sai ka dusa wani lokacin rashin tunani ne ko hauka ne. Kamar abin da nake gaya maka kai na zuciya, ni a yanzu nan a rayuwata in na ga ɗan malami na wani abin ba zan dakata tashi. Su yayan malamai ba sai sun yi karatu ba, so take akwai wani sirri. Yawwa.
Wata yi wa feɗewa da na gani.
Su akwai wani abu, wani sirri wataƙila da ake ba su ana suna wannan. To ka ku kai da kake ɗan ƙolo ko ɗan wannan ka sai ka tsaya.
Amma ni wallahi tallahi ba abin da ni yanzu zai sa ni wai in daga ta dan malami ko shi lokacin da yake tayi cikin dira misali sai ya karatu. In ka gan shi a misali da rana gashi nan kun to kuna yau dai. Sannan in ma kun zo na din tambayi kanka kanku ɗaya, wai ma'ana kanku ɗaya, duk abin da ka sani ya sani, duk abin da ya sani ka sani. Sai ka tsaya ka tambayi kanka, a'a in ma hakan ne, in kai ilimin shi za ka yi koko in shi yayi kai zai wa. Allah ya babu dacewa. Rabbi qad hawaijana wa hawaij man awsana bi hawaiji. Rabbi qad hawaijana wa hawaij man awsana bi hawaiji. An yi ɗaure-ɗauren aure ga ƙanwar mewa, an yi a jiya na abokaninmu Malam Isiyaku ko Albani, a wancan wanda na jiya a ƙannan wani Malam Muhammad Aliyu Kiru su uku da sauransu, su Abdulmajibu, su malam na ƙungiya, su wane ne, su aran ma, su aran ma ko to duk Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sa an yi kenan, Allah ya kawo zuri'a ɗayyewa. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا لطيف شاء يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا في شاء فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوءا واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. ربي اقض حوائجنا، ربنا لا تزغ قلوبنا، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا وقبلنا بسير أسرار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.